أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Maza, ina sha maimaitawa, ku ne sikiyari, ku ne sikiyari, in ba ku ba mota. To ya kamata ka tsaya a matsayinka na direba yadda za ka riƙa tuka mota da ƙarfi. Ka riƙa tuka mota da ƙarfi, kana ka san mota ta sanye namiji da ke janta ba mace ba, don driving din mace ma da namiji da bambanci, ku kun sani. Ba damuwa. Wannan haɗi ne wanda za mu iya cewa an gwada, an gwada, an gwada, an gwada, kuma mun ban manta ba na taɓa ba da shi a gidan nan. Saboda haka ku gwada, ku gwada, ku gwada. Duk mutumin da bai kaiwa minti 30 akan gado, wannan mazagi ne, to mazagi, to mazagi ake kiran shi. Duk namijin da bai kaiwa minti 30 akan gado, to mazagi ne. Ku gyara, wallahi shi yasa suke rena ku. Ga mace ta sa ɗan kwali haka ta fito tsakar gida, banda wake-wake ba abin da take yi. Amma duk wanda kaga ta sha ɗan mara, ta ɗauki tsintsiya tana shara, sharar da ba a sa ta ba, wanke can goge can. To kai ka san zancen. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ƙara mana lafiya maza. Duk mutumin da bai kaiwa minti 30 yana saduwa da iyalin shi, da Allah ya jarraba wannan ruwayen guda biyu. Abu biyu ne zuwa uku za ka haɗa. Ka samu albasa kamar ƙwara biyu, a markaɗe ta, a matsa ruwan. Ruwan kar ya wuce rabin kofi, kar ya wuce rabin ƙaramin kofi. Ruwan kar ya wuce rabin ƙaramin kofi. Sannan sai a samu citta, a daddaka ta, a tafasa ta. Ita ma ruwan kar ya wuce ƙaramin kofi, rabin ƙaramin kofi. Ina fata an fahimta. Sai a haɗa su guri ɗaya da ruwan albasa da ruwan ɗanyen cittan nan. Sai a ƙara ɗora su akan wuta, sai su ɗan yi ɗumi kamar shayi. Sai a samu wani wuri sai a juye su. Sai a ibi zuma kamar cokali ɗaya babba a zuba. Da Allah ka fara wannan daga yau. Daga yau. Ina fata an fahimta. Albasa ba wai manya-manya ba, ko daidai gwargwado. A samu kamar guda biyu a markaɗa ta, a daddaga ta, sai a ɗan sa ruwa. Sai a matsa albasan, ruwan albasan kar ya wuce rabin ƙaramin kofi. Ɗanyen citta a samu ƙwara biyu, ita ma a daddaka ta, sai a samu ruwa shi ma kar ya wuce rabin ƙaramin kofi, a tafasa ta. Ita tafasa ta za a yi. In an tafasa ta sai a tace ruwan. Sai a ɗauko wancan ruwan albasa da wannan ruwan ɗanyen citta, sai a gauraya su guri ɗaya, sai a ƙara mai da su kan wuta. Sai su ɗan yi ɗumi yadda za a sha kamar shayi. Sai a samu zuma cokali ɗaya babba, sai ka tarfa ka riƙa sha. Bayan ka gama cin abinci, ko da safe ko da daddare. Kai tsawon kamar sati 2 kana wannan. Za ka ga ana share gidanka. Ran nan har wanke gidanka sai an yi. Ka taɓa ganin an wanke gida? A nan Najeriya ba a wanke gida, amma sai ka ce to sai ta wanke gida. Allah ya shiryar da mu. Kira mata da subscribe da share da comment. Ma'assalam.